Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu a koda yaushe. A yau ga ni Musbahu Kano na kawo ziyara wato gurin wani babban baƙon mu wanda za mu tattauna da shi ta minti 2. A masanin wasannin gargajiya a faɗin duniya, ko in ce a nan jihar Kano. Da farko, ya sunan malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulhamid Yakubu ko kuma Yakubu Abdulhamid. Yadda ka kira daidai ne a a babu.
Malam To Malam Abdulhamidu, malam, barkanka da shigowa cikin wannan fili namu.
Yawwa, masha Allah.
A yau mun tattako mun kama ziyara, muna so mu ɗan tattauna da kai minti 2 akan harkar wasan gargajiya. Duba da kai masani ne akan harkar wasannin gargajiya, muke so ka ɗan ba mu shawarwari da abubuwan da ya kamata. Ya kake kallon wasannin gargajiya, musamman wasannin dambe da yake gabata a faɗin Najeriya?
Eh, gaskiya wasan gargajiya abu ne mai ƙayatarwa sosai, yana nishaɗantarwa sosai. To muna dai kira ga ainihin masu gudanar da wasannin su ƙara zage dantse su yi abin da gaske. Abin da kake yi da gaske, to Allah yana taimaka maka a kai. Na'am.
To Malam Ababu, za mu ce akwai wasu bayin Allah wanda za ka ga suna ta ƙoƙarin da aljihunsu da ƙarfinsu suna ƙara wa 'yan damben ƙarfi, suna ba su kuɗaɗe game da wannan wasa. Ya kake ganin wannan a mahanga?
Eh, gaskiya wannan abu ne mai kyau. Duk abin da ka ji daɗi, to ka nuna ka ji daɗi. Yawwa, sai su waƴanda suke yin wasannin suna nishaɗantar da masu kallo. To mai kallon kuma ya ga ya kamata ya taimaka ma wanda yake faranta masa. Kuma taimakawar tana ƙara wa ainihin su masu wasan, tana ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sabida masu kallon su na gida da na waje, sabida yanzu zamani ya zo, kana Saudiya ma ko kana su Libya ko kana ina ne za ka gani. To kuma wannan yakan sa mutum ya ji daɗi har ya tuntuɓi mutum ta yanar gizo. Yawwa, wannan.
To Alhaji Hababu, zan ce a ƙarshe me za ka ce wa musamman mutane na faɗin duniya masu kallon wannan wasannin gargajiya?
Eh, gaskiya jan hankali da zan yi a nan shine, yawwa, in kana ganin sana'ar mutum ko bata yi maka ba, to ka taya shi da addu'a. In kuma ta yi ma dai duka dai ka taya shi da addu'a, sabida mutuncin mutum sana'arsa. Wanda ba shi da sana'a a duniyan nan yanzu shine abin Allah wadai. To in mutum na sana'a, to a ƙara taya shi da addu'a, Allah ya sa albarka a cikin sana'ar. Sannan kuma Allah ya taimaki kowa akan harkokinsa na yau da kullum. Don gaskiya wasannin gargajiya abu ne mai nishaɗantarwa sosai. Muna kalla muna jin daɗi, muna jin daɗi, su ma kuma wanda suke yi ɗin su ma ana yaba musu, suna jin daɗi.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu. Dama mun ce minti 2 za mu zo ya ɗan ba mu shawarwari a kai. Da ni da na gabatar da wannan shiri, Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kar ku manta masu kallo na, muna ƙara gaya muku muna sayar da shaddodi da takalma, kai har da maganin sanyi ma mai kyau muna sayar da shi. Kar ku manta ku ci gaba da biyo mu. In kuna so za ku neme mu a wannan lambobi kamar haka yadda muke sawa. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Malam, mun gode.
Masha Allah, bisalam, ma'assalam.